Ɗaya ne tambaya shi sannan za a karanta ɗaya.
To.
Akan dai duka, ya ce ya yi aure ne da ciki, amma kuma bayan wata 4 ta haihu.
Shaɗe.
To, sai kuma abin ya kasance daga baya ma sun samu sun zauna da shi wannan ɗayan, ta ce ta haifi yara shida tare da wannan miji ɗin.
Ta haifi, eh?
Yara shida.
Bayan wannan mai wata 4.
Eh.
To.
To, ta ce yaya zaman su da yanzu wannan ɗayan da wannan auren, yaya al'amarin yake?
Suna da ransu ko? To, ya yi kyau. Abin da za mu gaya masa, sai ya jaddada aurensa da wannan matar bayan istibra'i. Idan an yi la'akari da cewa dama yaron na farkon shi ne ya yi zina da ita. Idan kuma ba shi ne ya yi zina da ita ba, zina na wani ne, to kaga ta zama haramun ne a gare shi abada abada, saboda shi ya yi mata aure cikin iddar wani, kuma ya yi dukhuli, ya yi saduwa da ita cikin iddar wani. Saboda haka ba ta halatta a bisa ka'idar mazhabar Malik. Mazhabar Shafi'i daban take. Mazhabar Shafi'i akwai rangwame a nan. Shi yana ce yana iya ya jaddada abun nan, aure su zauna da matar shi. Wannan ba mazhabar Malik ba ne. Ko an gane abin da nake nufi? Domin idan mutum ya auri matar da tana cikin idda, za a tambaya, idda ne ko istibra'i ne? In idda ne, ma'ana wani ne aure ta, ya sake ta tana cikin iddarsa, wani ya zo ya aure ta. To kaga muddin idda ɗin nan in raji'iyya ce, to shikenan zina ne yayi kurum, ba za ta haramta gare shi ba. Amma in idda ɗin nan na talaq ba'in ko kuma na wafati, to in haka ne ta zama haramun har abada a gare shi. Saboda haka shi wannan mutum idan ya auri wata mace, wata 4 ta haihu, da kyansa a lokacin zai rabu da ita, don dama ba aure tsakaninsu. Saboda haka sai rabu da ita kurum. To amma tun da ya ci gaba da ita har abin nan, shi kenan yanzu abin da za a faɗa, zai rabu da wannan matar. ‘Ya'ya kuma sai mu dogara kan fatawar Ibn Rushd, mu ce nasa ne, mu bar sauran abubuwa.